Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya shawarci jam'iyyarsa ta PDP da ta garzaya kotu ta kalubalanci hukuncin da majalisar dokoki ta ƙasa ta yi a gyaran dokar zaɓe na tilasta wa jam'iyyu ala tilas su bi tsarin ƙato bayan ƙato da katin jam'iyya wajen zaɓen ɗan takara. Sanatan Kano ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya Kabiru Ibrahim Gaya ya ce shi fa yana ji yana gani da kaifin tunaninsa ba za a haɗa kai da shi a yaƙin gwamnatin jihar Kano ba. Jam'iyyar PDP mai hamayya ta ce rikicin da ake gani a jam'iyyar APC mai mulki so mun taɓa ne kuma kaɗan ma aka fara gani. Domin dole za a yi ɓarin da babu mai kwashewa illa PDP da take barin demokuraɗiyya ta yi aiki tsakanin mabukata. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya ce matakin da majalisar dokoki ta ƙasa ta ɗauka na tilastawa cikin gyaran dokar zaɓe cewa dole yanzu dukkanin jam'iyyun siyasa su bi tsarin zaɓen ɗan takara ta hanyar 'yan jam'iyya masu kati su tsaya ƙato bayan ƙato abu ne wanda ba zai haifar da alkhairi ga makomar ƙasar nan ba. Tsohon gwamnan cikin wata sanarwar manema labarai ya ce shi kansa wannan abu da aka zartar a gyaran wannan doka ya saba da kundin tsarin mulkin ƙasa. A don haka ya shawarci jam'iyyarsa ta PDP da ta ƙalubalanci tsarin a gaban kotu. Sule Lamido ya sake jaddada cewa kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba wa jam'iyyun siyasa dama su tsara yadda za su tafiyar da zaɓen ɗan takara, kuma kundin ya ba wa hukumar zaɓen ƙasa iko na sanya idanu domin tabbatar da cewa an yi kowane tsari bisa ka'ida da dokoki da suka kafa waɗannan jam'iyyu. A da haka idan za a kawo gyara cikin dokar zaɓe da za ta ci karo da wannan, dole ne ya kamata ya zo da wasu tanade-tanade wadda zai ɗauke ɗawainiyar dukkanin jam'iyyun a gabar da za su shirya tara kansu na zaɓen shugabanni. Su kansu majalisar dattawa da suke da alhakin yin doka ya kamata su fahimci girman wannan al'amari tare da la'akari da yiwuwar kiyaye dokar da a yanzu suka yi wa gyara da kuma yin biyayya a kanta daga dukkanin jam'iyyun. Ko ba komai akwai buƙatar jam'iyyar mu ta shirya dukkanin takardu da hujjoji da suka dace domin ƙalubalantar hakan a gaban kuliya, a cewar tsohon gwamna Sule Lamido. Hatta ita kanta jam'iyyar ta PDP a kwanakin baya ta kalubalanci wannan tsari, tana mai cewa ya saba da manufar dimokuraɗiyya. To amma kuma majalisar dattawa da ta yi wannan aiki ta kare kanta cewa ta wannan hanya ne kaɗai za a ƙaurace wa ƙarfa-ƙarfa da wasu gwamnoni ke yi wajen tilastawa delegate su zaɓar musu waɗanda suke so ko da kuwa ba su saje da muradin talakawa ba. Tunda dai an ga misalai iri-iri da suka tabbatar da irin hakan a baya, kuma ba abu ne da ake fatan ci gaba da faruwarsa ba. Wannan batu dai kamar yadda aka sani yana zuwa ne a gabar da manyan jam'iyyun biyu suke ta ci da wutar buƙata tsakanin kusoshi a matakin farko kan wanda zai zama shugaba cikin duka jam'iyyun biyu zuwa kan batun wanda za su tsayar takara a kowane mataki, wadda wannan ɗin shine ma abin da ake wa tanadi yasa ake gudun ya da kanin wani a batu na kujerar shugabancin jam'iyyun. Koda a shirinmu da ya gabata an ji wani gangan ko na yaƙin kwatar kai daga rukunin wasu sanatoci da 'yan majalisun tarayya da sauran masu ruwa da tsaki da suka yi taro a Abuja kan abin da suka kira rashin adalci da karfa-karfa da ake shirin yi musu wajen ture kaza a kwashe mata kwai, da suke haƙaƙe cewa hakan ce ke shirin faruwa a Kano kan wanda zai shugabanci wannan jam'iyya ta APC. Cikin waɗanda suka sanya hannu a takardar bayan wannan taro mai ɗauke da ƙorafi har zuwa ga ofishin uwar jam'iyya ta ƙasa, idan za a tuna akwai ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar Gezawa da Gabasawa Honorable Nasir Abduwa, wadda a yau sako ya ishe teburin gauta na matsayin majalisar wannan karamar hukuma tasa ta Gabasawa akan shigarsa cikin jerin waɗancan 'yan majalisu da suka kai ƙarar gwamnati da APC Kano ga uwar jam'iyya.
Mu barranta kanmu da abin da muka ga wakilinmu ya shiga wani group na mutane inda suka kai ƙara ga mai girma gwamna da jam'iyyar APC ta jihar Kano.
Mu al'ummar ƙaramar hukumar Gabasawa muna ƙara jaddada goyon bayanmu ga mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma jagoranmu mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Murtala Sule Garo da mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Honorable Prince Abdullahi Abbas.
Amma wancan abu shi ya ce da yawun ƙananan hukumomin da yake wakilta ya ji wancan guri ne?
Ni a madadina na mataimakin shugaban ƙaramar hukuma kuma ƙarƙashin ofis ina da kuma 'yan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Gabasawa da al'ummar ƙaramar hukumar Gabasawa, musamman masoya mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai girma kwamanda Honorable Murtala Sule Garo, ba ma tare da wancan taro da ya je yayi, kuma mu bai shawarce mu ba, ba mu san zai yi ba, ba ma tare da shi kuma ba ma tare da wancan zama da suka yi da shi da sanata na Kano ta Arewa.
Honorable Aminu Musa Jijitar kenan, mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Gabasawa. Ba wai ga iya majalisar ƙaramar hukumar Gabasawa kaɗai ba, ita kanta gwamnatin jihar Kano a wannan yammaci na Alhamis ta gudanar da taron masu ruwa da tsaki da dukkanin wasu masu kumbar susa a jam'iyyar APC Kano, wadda kuma suka fayyace matsayi kan tsarin da za a ɗauka wajen zaɓen shugaba a cikin wannan jam'iyya tasu, duk wada akwai masu ƙorafi da suka ja tunga a Abuja.
Su 'yan siyasar da suke zaune a Abuja sun faɗi abubuwa guda biyu wanda nake so ku aje a cikin zukatanku. Na farko, sun ce ba su yadda da shugabancin ward ward ba na mazaɓa. Shugabanni 27 sau 484 duka ba su yadda da su ba. Sun ce ba su yadda da shugabancin jam'iyya na local government ba. Shugabanni 27 har sau 44 ba su yadda da su ba. To wannan kusan ma ba su yadda da kowa ba, da delegates ɗin duk da suka zaɓe su ba su yadda da su ba. Hatta wannan taron ma ba su yadda da shi ba. Ku dan Allah kun yadda da su? Yanzu irin wannan furuci ya kamata ya fito daga shugaba. Shugaba ya ce wai ba a taɓa kiransu ba a taro irin wannan. Ni ina mamaki, idan mutum yana da matsala da wanda suka zaɓe shi, me yasa za su ɗora gwamna? Duk karɓe-karɓar da kake a Abuja baka zo ka ba mutanenka ba.
Yan bature sai za shi gida. Excellency Abdullahi Umar Ganduje kenan, gwamnan jihar Kano, a yayin taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC Kano. Kamar yadda kuka ji a kalaman gwamna, ko da cikin waɗanda suka yi wa manufar gwamnati tutsu a Abuja, akwai waɗanda suka yi tsinkaye da suka ɗauki salo irin na tsiyar nasara. Kuma cikinsu har da sanatan Kano ta Kudu Kabiru Ibrahim Gaya, wadda shi ma a wajen wannan taro na gidan gwamnati ya faɗi cewa ba fa zai yiwu a haɗa kai da shi a yaƙi gwamnatin jihar Kano ba.
Waɗannan wanda suke magana na takarda da aka rubuta, na tabbatar musu cewa ba za a iya amfani da ni ba a yaƙi gwamnati na. Amma an wani abu ne na kuka da ake da shi da gwamna ko da jam'iyya, mu kirawo mitin mu je mu samu gwamna da jam'iyyar a ce ga koke-koke a gyara. Amma da mu zo mu rubuta takarda mu sa hannu a aikawa jam'iyya, duk duniya ta gani mun raina shugabanninmu, mun raina gwamnati, wannan ba daidai ba ne kuma ba za a yi da ni ba. Dan me Allah zai kawo Ganduje ce ba zan bi shi ba? Saboda haka mai girma gona, muna tare da kai, kuma duk inda za mu shiga mu kare mutuncin jam'iyyar mu a jihar mu za mu yi mu kare insha Allah. Kira nake da wayancan duk da su rubuto wasiƙa sun ce suna neman a yi sulhu, to za mu tambayi gida su kyala dama su yi sulhu da gwamna idan zai yiwu.
Sanata Kabiru Ibrahim Gaya kenan, wakilin Kano ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya. Sai dai abin tambayar a nan shine, shin tun da farko mai yasa aka hango mai girma sanata a cikin hoton waɗancan 'yan majalisu? Leƙen asiri ne ko kuwa salo ne irin na takon 'yan ƙwallo da ƙwarewa a iya sarrafa salon maganar ɗan Hausa da ke cewa kuli-kuli ba ka da gaba? Ko ma dai mai ke ciki akwai, kamar yadda kuka sani ne, dukkanin masu ruwa da tsaki a wajen wannan taro na gwamnatin Kano sun aminta da zaɓin Abdullahi Abbas a matsayin shugaban jam'iyyar da za a ɗauka da tsarin maslaha, wanda sauran mabiya ma suke haska dacewar hakan. Kuma cikin mabiyan da suka yi tsokaci a yau akwai Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ta bakin hadiminsa Ɗahiru Ahmad Mai Wudadu, da ke cewa idan har babu Abdullahi Abbas to babu ma jam'iyyar APC.
Idan ka rasa Abdullahi Abbas a cikin jam'iyyar, to ina kallon cewar ba wata hanya da za ka iya tunkarar waɗanda muke tunkara a kan ɓangaren 'yan hamayya ko 'yan adawa ko masu son su ga sun cutar da 'ya'yan jam'iyyar APC. Abdullahi Abbas ne ya sai da 'yancinsa, ya sai da darajar gidansu domin ya kare mutuncin gwamnatin jihar Kano da jam'iyyar APC. Har ma wasu suke kallon Abdullahi Abbas soyayyar da yake wa jam'iyyar APC da mai girma gwamna kamar yana nema ma ya sauɗewa hanya ta shari'a. Waɗannan Mutane sun manta har ake tunanin cewar za a iya yin sponsorin ɗin wasu domin su zo su lalata jam'iyyar APC a jihar Kano.
Idan ba Abdullahi Abbas, duk waɗannan abubuwan da ka lissafa ba zai samu APC
Ai duk ko a siyasa kowane irin kalan mutum akwai muhallin gurinsa.
Kano ce in ba shi dai ba APC?
A yanzu in ba In ba Abdullahi Abbas ba APC a jihar Kano har gobe har jibi Abdullahi Abbas muke, domin tun da muka shigo cikin jam'iyyar APC ba wani jagora a cikin waɗannan da suka yi wancan mitin na Abuja da suka nuna muna da mutunci a shigowar mu cikin jam'iyyar APC sai Press Abdullahi Abbas. Da haka ko za mu rasa mutuncin mu, za mu kare mutuncin Abdullahi Abbas.
Hadimin AA Zaura kenan, Dahiru Ahmad Mai Huddadu. Ba wai ga shi kaɗai ba, shi ma Sale Kala Kawo da ke yi wa APC hidima ya shigo yana faɗin cewa magauta su rungumi ƙaddara, domin kuttun farin jinin Abdullahi Abbas ya riga ya fashe cikin wannan jam'iyya ta APC inda ya magana ake yi ta kujerar shugabanci.
Duk mutumin da yake kallon Abdullahi Abbas a matsayin maki ko kuma wanda bai cancanta ya zama shugaban jam'iyya ba, duk wani laifi da Abdullahi Abbas ya yi wa al'umma wanda suke kallon a matsayin su ya musu laifi, ya yi musu ne don kare mutuncin gwamna da gwamnatin jam'iyyar APC. Saboda haka Abdullahi Abbas har gobe yana kan matsayinsa na kare mutuncin gwamna, kuma i faɗi duk abin da ya kamata i faɗa don ya kare wa gwamna mutuncinsa.
Sai a take hakkin al'umma saboda kawai a kare martaba da wato muhibba ta mai girma gwamna.
To kamar menene take haƙƙin al'umma ko kuma wani abu da ya shafi maganar haƙƙi? Mai girma gwamna, duk wanda yake jihar Kano inda ya kwana ya tashi Abdullahi Abbas ya nuna masa yatsa, ya nuna masa ne saboda shi wancan mutumin ya nuna wa gwamna yatsa. Duk abin da zaka gaya wa Abdullahi Abbas dan ka gaya masa bai maka laifi a matsayinsa na shi Abdullahi Abbas shi kadai ba, sai dai ya yi maka laifi ne a matsayinsa na ya fito ya ce ba bai yadda a yi wa gwamna ba daidai ba. Saboda haka abin da nake so in gaya wa al'umma, Abdullahi Abbas bai da abokin fada a matsayinsa na Abdullahi Abbas. Fadan Abdullahi Abbas taba gwamnati ko ka taba jam'iyya. Fadan mai girma Murtala Sule Galadima Garo taba gwamnati ko ka taba jam'iyya. Fadan Muhammad Garba shine ka taba gwamnati ko ka taba jam'iyyar APC.
Matashi Sale Kala Kawo kenan, ɗan jam'iyyar APC da ke kare gwamnatin jihar Kano. Wannan kace na ce dai da rabuwar kai tsakanin mabiya APC da jagorori kan wanda zai yi mata takarar shugaba a jihar Kano. Tuni ya sanya jam'iyyar PDP ta fara rawa tana shewa cewar daman ta san dole za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Sai dai kuma kafin mu je ga wannan batu, a wannan gaba gwamnatin ta Gandujiya ce ke shan ƙalubale daga masu tsinkaye kan makomar goben al'ummar jihar Kano, musamman ta la'akari da yadda ake samun karuwar shigar da siyasa cikin wasu muhimman batutuwa ba tare da kawo mafita ga matsalolin da suka dabaibaye jama'a ba. Wannan dai batu ne da ke fita ta bakin shugaban ƙungiyar Ƙaura Goje Media for Democracy, wato Awwal Ali Muhammad.
Ya kamata mai girma gwamna ka tsaya iya abin da al'umma suka zaɓe ka. Harkan masarautar nan in wani gwamnan ya zo shi ma fa zai iya kawo siyasa ciki. Harkan malaman nan in ka kaɗar da wanda ka kaɗar wani ya zo shi ma in wani gwamnan ya zo fa haka zai yi. Kaga har hurumin addini bai kamata a ce ana masa irin wannan ba.
Amma abubuwa nawa ne kuma al'ummar jihar Kano suke madalla da shi da ƙarƙashin ita wannan gwamnatin aka samar da shi?
To abubuwan da al'umma ke madalla da shi, ai ina ganin duk abin da talaka zai murna da shi ya farin ciki bai wuce irin sai samu sauƙin rayuwa da kwanciyar hankali da titunan raya ƙasa na unguwanni ba. Ba abin da talaka yake buƙata irin wannan, to babu ɗaya daga ciki, babu ƙananan tituna na unguwanni, babu ayyukan raya ƙasa na unguwanni wanda al'umma za su gani su ji daɗi, ga masifar tsadar rayuwa da talauci da yake wa mutane yawa.
Daga ƙaramar hukumar Nasarawa ka fito fa, ƙaramar hukumar da tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da suka dinga cin gajiyar wannan gwamnati wanda har yanzu ana kan kai.
Ai gara ma da kace da ƙaramar hukumar Nasarawa na fito, ka je mazaɓa ta Ƙaura Goje ka ga abin takaici. Titin kwana huɗu da ya haɗa Ungwaggo da mazaɓar Ƙaura Goje, ka je ka gani, wallahi sai kayi kamar ka zubar da hawaye. Ka je titin PRP, ka je titin gidan ruwa, ka je titin gada alkali, wallahi sai ka zubar da hawaye saboda takaici. Ya kamata a tsaya a sauke nauyin da al'umma suka ɗora gwamnati, wannan shine gaskiyar magana.
Kalaman na Awwal Ali Muhammad, shugaban ƙungiyar Ƙaura Goje Media for Democracy, na zuwa ne a gabar da muka ji shi ma shugaban gamayyar ƙungiyoyin nan Kabiru BBC Dala na yin kira ga dukkanin zababbu na jihar Kano su kawo wa asibitin kashi na Dala ɗauki domin inganta tsarin kula da lafiyar al'umma da kuma waɗanda suke shugabantarsa.
Tun da aka kafa wannan asibiti wanda a jihar Kano yake, kuma Jigawa da Kano abu ɗaya ne, ba a taɓa samun shugaba wanda za a ce wannan ɗan Kano ne ko ɗan Jigawa ne wanda yake shugabantar wannan asibiti ba. Sai dai a ɗauko mana wani mutum daga wata area ya zo kuma yana janyo 'yan uwansa yana kawo su. Mu mutanenmu na Kano da Jigawa sai dai su buge a leburori ko shara ko gadi.
Ila ba su karatu ba ko?
Ai a asibitin nan na kashi akwai manya-manyan likitoci da Najeriya ma za su riƙe, amma saboda an fi ƙarfin su ake danne su, kuma duk wani abu da ake nema na zama shugaban wannan asibitin suna da shi, amma ba a ba su dama. Saboda haka ina kira ga wannan shugabanni namu su je su samu, in ma shugaban kasa ne, in ma ministan lafiya ne, a same shi a gaya masa ya kamata a bawa jihar mu dama, domin al'ummar mu sun yi karatun likitoci da yawa amma ba su da aikin yi, illa iyaka kamar yadda na gaya masu aikin shara da leburanci.
An Ɗan kanan misali, me zai amfanar da kanan kake?
Zai amfanar sosai, domin suna ɗauko mutanensu daga can area su kawo nan Kano, wanda kuma muna da matasan da sun gama karatu, kuma muna da likitocin da suke ƙwararru ne.
Sarkin yaƙin Sardaunan Kano kenan, Kabiru BBC Dala, kuma shugaban gamayyar ƙungiyoyin tallata manufofin jam'iyyar APC. Sai dai kuma shi ma a yayin da yake wannan koke, su kuwa ƙaramar hukumar Kumbotso jin daɗin su suke nunawa kan yadda yankin ke samun tagomashin kulawar shugabanni wajen haɓaka lamuran da suka shafi ci gaban jama'a, kamar yadda hadimin shugaban ƙaramar hukumar a kafafen yaɗa labarai Musa Ɗan Zaria ke shaidawa duniya.
Karamar hukumar Kumbotso ne aka zo inda aka yi titin jirgin ƙasa wanda zai samar daga nan zuwa har Abuja. Kuma a yau ɗin nan mai girma shugaban karamar hukumar Kumbotso ya karɓi bakuncin ministan ciniki da mai girma gwamna da kwamishinan ciniki da sauran tawagan 'yan gwamnati, wanda aka zo kaddamar da wata kasuwa ta duniya wanda take a nan dai karamar hukumar Kumbotso, wanda masu harkar sai da sayarwa za su amfana a wannan karamar hukumar Kumbotso, wanda yake sa karamar hukumar Kumbotso ta yi dace. Wannan shine ake kira Kumbotso sabuwa.
Gana ake ta kukuna ta wannan sha'ani a can gefe, kuma dai a cikin Kumbotsan 'yan Kwankwasiya na bikin karɓar 'ya'yan jam'iyyar APC da suke ƙaura daga cikinta suke komawa PDP Kwankwasiya.
Kaman babana Kwamar Aminu Abdulsalamu, na duba na gani wai a ɗauko a ce an zo ka karɓi 'yan Kwankwasiya. Babana bai kula ya gane ba. Babu dalilai da za a bi tashoshi na motoci, wasu sun sau daga Shagamu, wasu daga Lagos, wasu daga Port Harcourt, a zubo su a mota a kawo babana Kwamar a ce ka karɓe su wai a mazan 'yan Kwankwasiya.
An fuskance ka su ba 'ya'yan Kumbotso ba ne ba inda aka karɓa.
Wannan shine dalilai ma nake ba babana shawara Kwamar Aminu Abdulsalam. Babu dalilai da za a ɗauko jar hula a zo a dasa mutane, a zo a ce an karɓi babana takarar fa mataimakin gwamna kai. Banda Allah ya sa ba ku samu nasara ba, da za a ce mataimakin gwamna ne, amma magana ta gaskiya wannan ba daidai ba ne. Ko mai girma shugaban karamar hukumar Kumbotso yayi abin da wani ɗan Kwankwasiya bai isa ya ɗaga kara ba.
Musa Ɗan Zaria mai taimakawa shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso a kafafen yaɗa labarai. Duka dai daga Kumbotson mun jiyo kalaman Yahaya Abdullahi Ɗanbare, masoyin gwamna da kwamanda Murtala Garo. Yana nuna farin cikinsa kan yadda aka fara jika makoshin mabiya da 'yan jam'iyya tare da yin kira ga gwamna da a taimaka a tsayar musu da Murtala Garo a matsayin ɗan takarar gwamnan Kano.
Ina mai godiya da Allah ya sa Murtala Sule Garo aka fara taɓa 'yan jama'iyya, aka fara taɓa masoya. Mai girma Murtala Sule Garo, ba zan gushe ba a kira kiran nake har sai ka an sa mana cewa zaka zo kai mana takarar nan. Sannan ina jaddada mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ba zan daina kiran nan ba har sai Allah ya sa ka amsa mana shi, ka tsaye mana da Murtala Sule Garo ya zama ɗan takarar gwamna a jihar Kano. Mai girma gwamna, ina godiya da uwarmu, uwar jama'ar mutanen Kano, uwar talaka, uwar mai kuɗi ma a jihar Kano. Mai girma gwamna, shekaran jiya na je Tofa, na ga inda aka yi empire. Allah ya saka gogo da alheri, ta taimaki al'umma, ta kuma yi jama'a alƙawari, kuma na san za ta cika alƙawarin. Da haka mai girma gwamna, wallahi komai ka gani an yi Santoriya ta Arewa, darajar ka ce, darajar goggo ce, darajar mai girma Sule Garo ce. Mai girma gwamna, yan takarar gwamna su ke jihar Kano gaba ɗaya sun yadda sun sallama Murtala Sule Garo gaba yake da su. 44 local government yayi nisa, ya huce duk tunanin mai tunani.
Matashi Yahaya Abdullahi Ɗanbare kenan, masoyin kwamandan yaƙi Murtala Sule Galadima Garo. Tun da batu yake yi kan hidima ga al'umma, yanzu bari mu je ga kalaman Aliyu Muhammad Rabi'u PRS, wakilin ɗan majalisar tarayya Honorable Hafizu Kawu na Tarauni, wanda muka jiyo yana jawabi a mazaɓar Gyaɗe-Gyaɗe Arewa wajen ƙaddamar da aikin ginin ajujuwan da ɗan majalisar ya samar musu.
Yau Allah ya yi gama a cikin unguwar Gyaɗe-Gyaɗe Arewa, Ja'oji, da ɗan majalisar tarayya ya kawo aikin blok mai ajujuwa ya shida, wanda muka zo da Alhaji Talle mai unguwa, shugaban dattawa na jam'iyyar APC, tare da zababben kansila na wannan mazaɓa, a Honorable Dargi. Alhamdulillahi, shugaban Kakus ya ɗauki ragamar fitar da wannan foundation. Allah Ubangiji ya saka wannan ɗan majalisar tarayya Hafiz Ibrahim Kawu. Daman wannan mazaɓa ita kaɗai ce wacce ba ɗan majalisa bai kawo mata aikin ginin makaranta ba. To yanzu wannan makaranta mai suna Professor Hafsat Abdullahi Ganduje, wacce duka duka ba a daɗe da gina makaranta ba, yanzu gashi Allah ya sa ɗan majalisa ya kawo musu block. Ya Ubangiji Allah ka biya shi da abubuwan alherin da yake.
Aliyu Muhammad Rabi'u PRS. Bayan hidimar zababbu sai kuma abin da hadiman sa kai irin su AA Zaura ke yi na tallafar rayuwar jama'a, inda a nan ma muka jiyo tawagar daraktan siyasar gidan Honorable Yahaya Adamu Garin Ali a Rangaza Inken yana miƙa tallafin cika alkawarin AA Zauren na samar musu da taransifoma.
Ranar Lahadi, mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya wuce da tawagarsa zuwa garin Zaura. Kan hanyarsa ta dawa, mutanen wannan gari na Rangaza Inken suka tare shi, suka buƙaci da taimaka ya samar musu da transformer, saboda transformer su da suke amfani da ita ta yi bindiga ta fashe. Ya tabbatar musu da cewa Allah da kafin ranar Juma'a za a kawo transformer. To ba kai Juma'a.
Ba kwana ɗaya aka kawo transformer. Saboda haka muna taya ku murna da wannan abun alkhairi da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya kawo muku, da fatan za ku yi amfani da wannan transformer ta hanyar da ya dace domin ku samu sauƙin wahalar wutar lantarki a wannan yanki naku.
Raba bakin Yahaya Adamu Garin Alan sai Bello Salisu Abdullahi, shugaban ƙungiyar ci gaban Rangaza Inken, ya yi jawabin godiya ga AA Zaura kan wannan tallafin taransifoma da ya kawo musu.
Kuma alhamdulillah, a ƙasa da sati 2 aka samu transformer guda biyu a wannan yanki. An bawa Rangaza Gundumi, gashi mu ma Rangaza Inken ƙasa da kwana 2, shekaran mu 2 muna ta fama kan batun yadda za mu samu transformer nan. Mutanen unguwa sun yi iyayensu, Allah bai kaddara ba sai yanzu Allah ya yanke mana wannan al'amari da ya Zaura ya taimaka ya bamu wannan transformer. Allah ya saka masa da alkhairi. Haka da irin ƙoƙarin da DG yake yi na ɗawainiya da al'umma, Allah ya biya masa bukatunsa, Allah ya saka DG da alkhairi.
Bello Salisu Abdullahi, shugaban ƙungiyar ci gaban Rangaza Inken. To amma kamar yadda kuka ji a shirin mu da ya gabata, akwai waɗanda suka fara nuna shakku kan inda Yahaya Garin Ali ke kai tallafin AA Zauren, cewar yana karkatar da shi zuwa ga yankin sa domin cikar burinsa na samun takara. A yau ma cikin masu irin wancan ra'ayi mun ji Honorable Bashir Gwangwazo.
Yadda ka ɗauko Yahaya Garin Ali mai girma gwamna, ka haɗa shi da mai girma Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura, ce su yi aiki tare kuma ya nuna mai duk yadda zai bada gudunmawa a jihar Kano nan. Amma mutumin nan fa muna zargin fa duk abin da mai girma Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura yake yi yana karkatar da waɗannan abubuwan, yana mai da su Wudil da Garku saboda zai yi takarar ɗan majalisa na Wudil da Garku. An zo an ce a bada tallafi a gidan marayu, mu mun sa akwai gidan marayu a Nasarawa, akwai gidan marayu a Ɗorayi, akwai gidan gajiyayyu a Ƙwalluma, amma mutumin nan ya zo ya karkatar da wannan abubuwan ya je ya kai Wudil da Garku saboda zai takara.
Shi mai girma gwamna yadda yayi da amana da dattako irin ta Yahaya Garin Ali har ya haɗa shi da wanda yake ganin shi ma wani shaƙiƙi ne a cikin jam'iyyar APC, AA Zaura.
Yadda ce da amincewa, amma mai girma gwamna ne ya fara taimakonsa, sannan yanzu baya tallan aikin mai girma gwamna, sai dai tallan aikin mai girma AA Zaura.
Honorable Bashir Gwangwazo kenan, lakabin wakilin talakawa ɗan siyasa a nan Kano. Kamar yadda kuka ji tun a farko, PDP ta fara shewa tana murna da wancan rikici da yake faruwa na raba kan jagorori da mabiyan APC. PDP Kano dai ta bakin sakataren yaɗa labaranta Honorable Bashir Sanata ta ce so mun taɓa kenan ma wannan rikici yana gaba, dole APC za ta yi bari, kuma a halin da ake ciki babu mai kwashewa illa jam'iyyarsu ta PDP.
Rikici ma ba a fara komai ba a jam'iyyar APC, domin fada ne za a yi shi turnuku fadan iblisai, yaro bai gani ba ballantana ya raba, kuma gashi fada ake yi babu jagora, babu babba, babu mai tsawatarwa. Shi yasa muke fada dan jam'iyyar PDP mi tsayi mu zira ido, na san tabbas za a yi bari mu kwashe duka.
Amma wani zai ce kun gama kashe wutar rigimar da take cikin jam'iyyar ku ta PDP ne?
Ai PDP a ɗinke take, ba mu da wata matsala a ciki. Abin da muke da buƙata shine Allah ya ba mu aran rai da rayuwa 2023 mu karɓe mulki. Duk mutanen da ake faɗan nan da su dama ba tare suke da Ganduje ba, kuma jagora Kwankwaso shi wa Ganduje gatan da duk duniya ba wanda ya mai irinsa a siyasa, amma ya ɓata da shi ya rungumo ku, kuka haɗu kuka ƙwace mana zaɓe. Dama mun jima muna addu'o'i, har wasu suke ai ɓata lokaci muke, to ga addu'an nan ta fara aiki tun a gidan duniya. Da haka mu mun san cewa in Allah yadda wannan faɗan ma nasara zai zama mana, kuma faɗa ba za a daina shi ba jam'iyyar APC har su shiga zaɓe.
Baka ji kuma ana ganin akwai rikici na jagorori a cikin jam'iyyar taku ta PDP wanda ake alamta cewa kuma hakan zai iya janyo sanadiyar da za a bari jam'iyyar APC ta kwashe?
Ai duk wanda yake yanzu a jam'iyyar PDP to mai biyayya ne ga jagora Kwankwaso. Da haka mu jagoran mu ya isa magana, kuma in ya tsawatar ana ji. Can kwa gidan gidan na rage ne, babu mai faɗa a ji, kowa zai ci karansa ne babu baka, domin zama suke kamar zaman 'yan murna.
Honorable Bashir Sanata kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP a jihar Kano.
Gautan fada da hujja ba gautan fada da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da dukkanin abokan aiki Salisu Baffayo, Khalid Shatima, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulaihad Yusuf Ajida, Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.